الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشع، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، فلا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Ita wannan hijira wacce yau muke yin taro akan tunawa da ita, wani abu ne gagarumi da ya faru a duniya ya kuma canja matafiyar tarihi na duniya ga baki ɗaya. Domin Allah Maɗaukakin sarki ya yi halitta, sannan wannan halitta tasa ya yi zaɓe kan zaɓe kan zaɓe. A cikin halittarsa gaba ɗaya ya zaɓi mutum. A cikin mutane gabaki ɗaya ya zaɓi mutum 124,000 su ne annabawa. A cikin waɗannan annabawa alaihimu salatu wassalamu, Allah ya yi wani zaɓen, ya zaɓi mutum 313, su ne mursalai. A cikin waɗannan mursalai guda 313, Allah ya zaɓi guda biyar, su ne ulul azami minar rusuli. Salam, akwai Annabi Ibrahim alaihi salam, akwai Annabi Musa alaihi salam, akwai Annabi Isa alaihi salam, akwai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. A cikin waɗannan biyar kuma sai zaɓi guda ɗaya, shine khatimul anbiya wal mursalina alaihim afdalus salati wa atammu taslim. Wannan zaɓi da Allah ya masa kafin ya zo alaihi salatu wassalam, Allah ya share masa fage da su annabawa da suka dinga zuwa ana rainan hankalin ɗan adam, ana tarairayarsa har zuwa lokacin da hankalin ɗan adam ya nuna. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya aiko da wannan annabi mai tarin albarka, kuma ya aiko shi zuwa ga duniya ga baki ɗaya daga wannan ranar har zuwa ranar tashin alkiyama. Sannan ya ɗauko duk abin da ɗan adam yake da buƙata a wannan rayuwar tasa ga baki ɗaya da ma abin da ya wuce buƙatar tasa, Allah maɗaukin sarki ya cusa ya bashi. Sannan ya gaya mana cewa saƙon nasa rahama ce ga talikai ga baki ɗaya, ba wai mutane ba. Wannan haske da yake ɗauke da shi, saboda ɗan adam yana tattare da jahilci, wanda Allah maɗaukin sarki yake cewa ya bijirar da amana ga sama da ƙasa da duwatsu suka kasa ɗauka, suka ji tsoro. Ɗan adam kuma ya karɓe ta, amma kuma sai ya zama mai tarin jahilci, kuma sannan mai zaluntar kansa. Don haka ɗan adam da wannan tarin jahilci nasa isha ta daga, ita gaba da yaƙar wannan annabi mai tarin albarka tare da alherin da yake ɗauke da shi. Shi kuma ya yi haƙuri a kan wannan. Aka dinga fafatawa har tsawon shekara 13 yana kiran mutane zuwa wannan addini. Amma a wannan lokacin waɗanda suka musulunta ba su haura mutum 300 ba, sun haura da ɗan ɗoriya ne kawai, saboda irin daga da aka shata da irin duk abin da za a yi a share shi a hana wannan abun. Saboda haka alaihi salatu wassalamu da ya ga duk hanyar da zai bi wannan addini ya ci gaba ba a samu dama ba, to sai ya fara kai kansa garirrika, inda ya tafi Ta'ifa, ya je kai kansa yi bayani, wanda suka juyar da shi da irin abin da ice tun da yake a rayuwarsa bai taɓa ganin tashin hankali da ruɗewa ba irin wanda aka yi masa a Ɗa'ifa, domin sai da ya rasa inda kansa yake, sai a ƙarnar sa'alaf kawai ya tashi ga kansa. Dan haka ya gaya wa Nana Aisha radiyallahu anha bayan an yi Uhudu, da ta tambaye shi, ka taɓa samun matsala irin ta Uhudu? Sai ce ai wadda na samu lokacin da na je Ɗa'ifa ta fi wannan. To daga wannan ne Annabi alaihi salatu wassalam ya yanke cewa duk lokacin da aikin haji ya zo zai dinga kai kansa gurin Larabawa yana bayanin wannan addini, wataƙila Allah zai sa waɗansu su karɓa. Saboda haka wannan hijira Aka fara mata tanadi tun daga shekara ta 10, lokacin da mutane shida daga mutanen Madina suka zo, aka gana da su, suka musulunta, suka koma. A shekara ta 11 kuma waɗansu suka zo, mutum 12 daga dai Madina. A nan Annabi alaihi salatu wasalam ya haɗa su da Mus'ab dan Umair radiyallahu anhu, wanda ya je ya dinga aiki. A ƙarshe aka samu waɗansu suka sake musulunta. Da shekara ta sake zuwa aka samu mutum 73 da mata biyu suka zo. To a nan ne aka yi bai'atul Aqaba ta biyu, wadda a nan aka kulle yarjejeniya ta yadda Annabi alaihi salatu wasalam zai tashi daga Makka zuwa Madina. A lokacin da za a yi wannan yarjejeniya, sai da baffan Annabi alaihi salamu Abbas radiyallahu anhu ya zo gurin. A lokacin baya cikin addinin Musulunci, amma yana ganin kimar Annabi alaihi salatu wassalam, cewa a cikin al'ummarsu babu kamarsa. Mutanen Madina suka zo, aka yarjejeniya da alkawari akan Annabi alaihi salatu wassalam zai koma Madina. Amma kafin alkawarin ya tsaya, sai da ɗaya daga cikinsu ana kiransa Barawu ibn Ma'rur radiyallahu anhu da As'ad ibn Zurarata suka tashi, aka dinga faɗa cewa ko mutanen Madina, idan bawan Allah nan ya komo garinku, ku sani kun sayi yaƙi, fari da baƙi sai ya yaƙe ku. Suka ce sun ji sun gani. Za a yi yarjejeniya, sai ya sake cewa kar ku yadda a kulle yarjejeniyar nan sai in kun yadda dukiyar da kuka gada ta iyaye da kakanni da wadda kuka nema da kanku za fa ta ƙare. Kun yadda? Suka ce sun yadda. Yace ban yadda ku yi wannan yarjejeniya ba sai in kun yarda cewa manyanku da kuke takama da su, yaƙi dai zai sharɓe su ga baki ɗaya. Kada a je ku ga manyanku suna ƙarewa ku ce ya jawo muku matsala, ki tafi ya bar ku ba ku garinku. Suka ce ai ba za su yi wannan ba. Sai da aka samu wannan tantancewar, sannan shi Bara'u dan Ma'arur ya fara kawo hannunsa ya saka Annabi alaihi salatu wassalamu a ƙarƙashin na Annabi alaihi salamu. A nan aka yi wannan cappa, suka ce sun yadda za su taimake shi da duk abin da suke taimakon kansu. To Annabi alaihi salam ya ce da su in sun cika, aljanna ta tabbata a gare su. To wannan aka yi. Annabi mai tsira da amincin Allah da ya ga Madina ta tabbata, an samu wannan yarjejeniya, sai dinga tura sahabbai suka dinga tafiya, har sai da ya rage a Maka daga shi sai na Abubakar radiyallahu anhu, sai da na Ali radiyallahu anhu, sai kuma sauran raunana. To daga nan lokacin da mutanen Makka kuma suka shirya a bawa matasa ta kubban, Annabi alaihi salatu wassalam ya fito a farmasa, Ubangiji ya masa izini akan ya fita ya koma Madina. Annabi alaihi salam ya fito ya kirawo Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhahu, ya ce da shi ya kwanta akan shimfiɗarsa, ya ɗau mayafinsa ya lulluɓa, babu abin da zai same shi. Ya ɗauko amana da take hannunsa ta mutane daban-daban ya ba shi, yana ce masa wannan kuɗin na wane ne, wannan dinare kaza na wane ne, ka tabbatar ya shiga hannun masu ci. Sannan Annabi alaihi salatu wasalam ya fito ya dintsi ƙasa yana karanta Yasin. Waɗannan mutane duk Allah ya ɗora musu bacci. Zai Annabi alaihi barbaɗa musu ƙasa a kansu, ya fita je gidan sai na Abubakar radiyallahu anhu, ya gaya masa ga lokaci yayi. Ya ce ya Rasulullah, ina roƙon alfarma kai min izini in tafi tare da kai. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce ya yarda. Ya ce to ga kuma tagoyi wanda na tanada saboda wannan. Sai Annabi alaihi salam ya ce ya gode, amma sai ya sai taguwar wannan alƙaswa. Sai da Annabi alaihi salam ya biya kuɗinta. Sannan sai na Abubakar ya tashi, aka fita aka tafi kogo, wanda wannan kogon na Sauro, kafin su gama hawansa ƙafafuwan Abu alaihi salamu gaba ɗaya jini suke saboda tsananin wahala. Sai na Abubakar ma haka. Sai Abubakar ya tantance iduba gurin babu haɗari, suka shiga. Mutanen Makka kuma suka bazama, aka saka ƙa'ida ta cewa duk wanda ya zo da Annabi alaihi salatu wasalamu da rai ko babu, za a ba shi taguwa, ba raƙumi namiji ba, taguwa guda 100. Suka bazama ko ina, binni da ƙauye, aka ta shiga kowane saƙo, aka bazama, aka sufane gurare ana neman su. Allah madaukin sarki ya kare. Sai na Bakar da jalanu hankalinsa ya tashi. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce da shi la tahzan inna Allaha ma'ana, kar kai bakin ciki, Allah yana tare da mu. Sai na Bakar hankalinsa ya kwanta. Bayan an kwana uku a nan, ƙura ta lafa, Annabi alaihi salam ya fita da shi da abokin tafiyarsa radiyallahu anhu, tare da kuma mai musu jagora shine Ibnu Urayqi Laisi, wanda shi kuma wani lokacin ba musulmi ba ne, shine masanin hanya, ya shige gaba. A nan gurin ne wato wani bawan Allah Suraqatu dan Malik ya biyo su, Shi ma bai samu nasara ba. Annabi alaihi masa alkawari musulunci zai nasara har za a ci Farisa, a ɗauko munduwar Kisra a sa masa. Sannan ya koma. Kwana 12 annabi alaihi salam ya a hanya ya isa Madina. Da ya je ta inda zai shiga garin Madina sai ya yanke hannun dama, sai ya tafi Quba. Quba kuma guri ne mai tudu kamar Jigawa ce. Annabi ya haka ne saboda fatan alheri wanda aka ce dama shi yana son fa'alu. Domin ya haka ne ko Allah ya dubi addinin ya ɗaukaka ya haura sauran addinai. Shi sa annabi alaihi je Quba. Da ya je Quba aka samu wani bawan Allah wai shi Kulsum ibn al-Hadami, shi ya ba annabi alaihi salam gidan zama. Sai aka samu wani kuma Sa'ad ibn Haisama, shi kuma ya bawa annabi alaihi salatu wasalam gurin karɓar baki. To yana gurin ne babban malamin Yahudawa ya ji labarinsa ya taho izo i ganin kwakwaf. Yace daga shigowa sai ga annabi alaihi salam fuskarsa kawai ya kalla, ya ce wannan ba makaryaci ba ne ko mai magana ba. Yace a nan ya ji wata magana da ya fara ji, shine wanda malamai suka ce shine hadisin farko a duniyar musulunci. Sai ji annabi alaihi salam ya ce ayyuhan nasu abshu salama wa ad'imu da'ama wasilul arhama wa sallu bil layli wan nasu niyaman tadkhulul jannata bi salamin. Yace ya ku mutane, ku yada aminci, ku yada yawan sallama da zaman lafiya tsakaninku, sannan ku ciyar da mutane abinci, ku sada zumunci, ku yi sallah cikin dare lokacin da mutane suke bacci, za ku shiga aljanna babu wahala. Wannan shine hadisin farko a duniya da aka fara ji. Sannan annabi alaihi salam ya ta shiga Madina, suka tare shi, ya ce ta kowa yana cewa gidana zaka sauka, ya ce ku kyala wannan taguwar, Allah ne yake ba ta umarni. Da ta je wani guri na wa'yansu marayu guda biyu, Sahadu da Suhailu ƴaƴan Amru, sai ta durƙusa, wanda wannan gurin nan ne ya zama masallacin Annabi alaihi salam ne yanzu kuma gidansa. Daga nan ta sake tashi, kowa yana so a sauka gidansa, aka ƙyale, sai da ta je ƙofar gidan Abu Ayyub al-Ansari ta durƙusa, ya sauko. Annabi alaihi salam sauka ya ɗebi ƴan kayayyakin annabi alaihi salam ya kai gidansa. To a gidansa annabi alaihi salam ya zauna har zuwa wani tsawon lokaci. Amma da aka zo ya ce annabi alaihi salam ya hau bene, sai ya ce ba zai hau bene ba. Yace mai saboda rufin ba irin na yanzu ba ne, rufi ne wanda yake ana motsi kura tana zubowa, ya ce dan kar mu dinga bata maka. Akai akai annabi alaihi salam shi a nan zai zauna a ƙasa, ba zai hau bene ba. To sai ran nan da daddare ruwa ya fare, sai suka tabbatar zai yi yayyo. Katifar su ƙwaya ɗaya ce, ita suka sa suka dinga naɗe ruwan. To da annabi alaihi salam ya fahimci sun sha wahala cikin daren nan, da suka roƙe shi ya koma sama saboda maslaha, sai annabi alaihi salam ya yadda ya koma bene, su masu gidan suka komo ƙasa. Daga nan ne kuma aka gina ɗakin Saudatu bintu Zama'a radiyallahu anha. Daga ba aka gina ɗakin Nana Aisha radiyallahu anha. To duk lokacin zai yi wani auren sai a gina ɗakin, in zai wani aure a gina ɗakin, da haka ya gina gidansa alaihi salatu wassalam. To a dunkule wannan shine wani abu dangane da ita hijira ta annabi alaihi salatu wassalam. To sai yan abubuwan da nake ganin za mu nazari a kansu su ne darasi na hijira. Abu na farko, annabi alaihi salatu wassalam ya nuna mana yanda ya kamata shugaba ya kasance a duniya, domin duk sai da ya tura sahabban nan gaba ɗaya suka tafi, shi kaɗai irge a cikin bala'i da musifa ta mutanen Makka. Ya nuna mana haka ya kamata shugaba ya zama duk lokacin da wata musifa ta taso da wahala, ya zama na shine zai tinkare ta, zama yawa al'ummar ta garkuwa. Annabi alaihi ya ba mu wannan darasi. Abu na biyu kuma ya nuna mana girman amana, domin mutanen da suke ƙofar gidansa da takubba suna so ya fito su masa rijib su far masa, bai yadda dukiyarsu ta salwanta ba, sai da ya danka ta a hannun wanda zai ba kowanne dukiyarsa. Sannan annabi alaihi salatu wasalam ya fita itifi, wanda waɗansu malaman sun ce wannan abin da annabi alaihi salam ya yi a wannan ranar hijira ita ce ta sa ranar da za a yi yaƙin Badar mutanen Makka da jiki suka fita yaƙin, amma zukatansu ba su yarda da abin da suke yi ba, saboda sun san ya fi su gaskiya. Domin da ba dan mai gaskiya ba ne, ko ya kwashe dukiyar ya tafi da ita, ko ya lalata ta, ko ya bata ta salwanta, amma ya riƙe amana, ya ƙoƙari sai da ta shiga hannun masu ita. Sannan annabi alaihi salatu wassalam a cikin wannan darasi na hijira an nuna mana haƙuri da juriya wadda suka yi, suka sadaukar da duk abin da suka mallaka na rayuwarsu da dangi da ƙasarsu da ƴan uwa da dukiya da rawukansu ma ga baki ɗaya, suka tafi Madina afujaja. Sannan ya nuna mana ikhlasi a cikin aiki.
Shine yake sa a samu nasara, domin Annabi alaihi salamu akwai ikhlasi, sina Abubakar haka. Haka wanda yi musu jagorar kafiri ne, amma kafircinsa bai sa ya ba su cikas ba. Wannan ya nuna mana duk abin da zaka yi, in kai kyakkyawan niyya ka duba Allah, to kowa ka saka a gaba sai Allah ya murɗa shi, shi ma ya zama ya taimake ka, wannan abin ya tabbata. Wannan darasi ne da ya kamata mu fitar akan hijira. Sannan waɗannan sahabbai da Annabi alaihi salatu wassalam sun bar Maka saboda lokacin akwai kafirci, akwai zalunci, akwai fasikanci, sun koma gurin da za a samu a bautawa Allah shi ɗaya, a tabbatar da adalci, kuma a tabbatar da da'a ga Ubangiji subhanahu wata'ala. Sannan Annabi alaihi salatu wassalam ya kulla yan uwantaka tsakanin masu hijira da waɗanda wato suke mutanen Madina. Yan uwantaka ta kulla har ta fi ƙarfin dangantaka ta jini irin yadda suka yi musu. Sannan a ƙarshe aka sami isariya, shine wato mutum ya fifita maslahar ɗan uwansa a kansa. Mutanen Madina sun fifita maslahar masu hijira a kan tasu ta kansu, wadda Ubangiji ya yabe su da cewa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Suna fifita bukatun ƴan uwansu akan nasu bukatun na kashin kansu, ko da suna da matsananciyar buƙata. Saboda haka wannan shi ma darasi ne da ya kamata a yanzu mu yi aiki da shi a cikin rayuwar mu ta yau da gobe, mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, mu dunkule, mu zama ƴan uwa saboda Allah, sannan mu taimaki juna, sannan kowanne mai zama na abin da zai ba wa ƴan uwansa na gudunmawa shine a gabansa fiye da abin da shi zai samu nasa na ƙashin kansa. Sannan a ita wannan hijira aka wato baiwa ta sahabban Annabi alaihi salam ta dinga bayyana iri daban-daban. To a nan ne aka ce Annabi ya fara ba da lambar girmamawa ta duniya da aka fara gani, sai ce wane shine yafi wane iri abu iri kaza. Yace Zaid dan Sabit shi yafi kowa da bangado. Yace Abu Zar al-Ghifari rana ba ta taɓa huduwa akan wani mutum ta faɗi ba da yafi shi gaskiyar magana. Yace Allah yana yarda da abin da Salmani ya yarda da shi, Allah yana fushi da abin da Salmani yake fushi da shi. Aljanna tana burin Salmani ya shiga cikinta sama da yadda shi Salmani yake so shiga aljanna. To a nan Annabi alaihi salatu wasallam dinga bayanin irin waɗannan. To saboda haka a ƙarshe Annabi alaihi salatu wasallam ya nuna mana a nan dai hijirar shine shugaba na ba da misali, domin tun daga ran da ya saka kafarsa a Madina yake da tunanin mutanen Makka za su far masa, yake da tunanin Yahudawan Madina za su far masa, yake da tunanin Larabawan ƙauyukan Madina za su far masa, yake da tunanin Daular Farisa da Rum za ta far masa. Bai zauna ba sai da ya tsara maganin wannan farmaki da za a kai wanda ko sun kawo ba zai samu nasara ba. Sannan Annabi alaihi ya tsara yadda zamantakewa za ta kasance a Madina tsakanin musulmi da Yahudawa, wato yadda za a zauna lafiya, kowa ya ba wa ɗan uwansa haƙƙi. To waɗannan suna daga cikin abubuwan da hijira take da su. Magana ta ta ƙarshe shine Annabi alaihi da irin hikimarsa, saboda shine likitan likitoci, ya nuna mana wannan hijirar ta zarta zamani, ta zarta mahalli, ta zamana har tashin alƙiyama hijira tana tattare da rayuwar mutane. Shine yasa hadisin farko a cikin Al-Bukhari abin da ya fara zuwa Annabi alaihi ce innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa, faman kana hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi, wa man kana hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi. Wannan tana mana ƙwarewa ta Annabi alaihi salam, ya ɗauki hijira ya haɗa ta da dukkan aikin musulmi har zuwa tashin alkiyama, cewa dan Allah aka yi ta, duk wani abu da zaka yi a duniya, kasuwanci zaka yi, mulki zaka yi, sana'a zaka yi, duk abin da zaka yi ya zama da saboda Allah zaka yi shi, to zaka samu ladan wannan abin kuma Allah zai karɓa.
To wannan ina daga cikin darasi da ya kamata mu ɗauka a hijira. Yanzu idan mutum yana da motar hais ko taxi, sai wani mutum ya tsaye da shi a asibiti ce dan uwana ya rasu, ɗauko min shi. To idan zai karɓi ₦1000, to sai zai sai kun ba shi 5,000, dan wai bayan da za ka yi ka ɗauko gawa a baya. Ina maganar isari a wannan? Idan mutum yana tuka motarsa iga hadiri ya taso, kana gudun ka koma unguwarku, to idan yana karɓar ₦10 10, ca zai ɗari ɗari za a dinga ba shi. Ina maganar isari a wannan? Idan aka ce azumi ya zo, duk abin da mutum ke sa sai ya ƙara masa kuɗi. Ina maganar isari a wannan? Idan mutum ya ga sallah ta zo, duk abin da yake yi na bukatun jama'a sai ya ga ba isa, sai ya ƙara masa kuɗi. To wannan hijira ya kamata mu darasi, koyi darasi akan ya abin da wayancan suka yi, shi ya kamata mu wani.
Domin ma'aunin da Allah zai auna aikinsu da shi gobe alkiyama, da shi zai auna namu, kuma sai ya cika sannan za a tsira. Sannan waɗannan bayan Allah sun yi hijira daga garurukansu zuwa Madina saboda dalilai. Dalili na ɗaya, duk garurukansu garurukan kafirci ne a lokacin da shirka, haka suka ƙaurace musu. Garurukansu garurukan zalunci ne, da haka suka ƙaurace musu. Garurukansu garurukan fasikanci ne, da haka suka ƙaurace musu. To mu a yau abin da ya wajabce mu shine mu ƙaurace wa miyagun kalamai, sannan mu ƙaurace wa miyagun halaye irin su cin amana, saba alƙawari, ƙullatar juna, hassada, ganin ƙyashi. To mu ƙaurace musu mu kuma, tunda ba inda za mu tashi daga garinmu mu koma, to mu ƙaurace miyagun halaye. Sannan na uku, mu ƙaurace miyagun ayyuka. Duk wani aiki da muka san mugun aiki ne, mu sai mu ƙaurace masa. Sannan mu ƙaurace wa miyagun abokai da ƙawaye. Sannan kuma mu ƙaurace wa miyagun mahallai, guraren da ake mugun abubuwa mu ƙaurace musu. Muna da ƙaura biyar: mu ƙaurace wa miyagun maganganu, mu ƙaurace wa miyagun halaye, mu ƙaurace wa miyagun ayyuka, mu ƙaurace wa miyagun abokai, mu ƙaurace wa miyagun gurare. Wannan har Allah ne da ya kasa muna da wannan damar. Ya kamata a hijiran nan mu ɗau wannan darasin mu aiki da shi. Sannan wancan ‘yan uwantaka da Annabi alaihi salatu wasalam ya haɗa, har a yanzu ‘yan uwantaka tana nan tare da mu. Kowane mutum akwai buƙatar aƙalla ya samu wani mutum ko da guda ɗaya ya zama sun ƙulla aminci saboda Allah, wanda mutuwa ce kawai za ta raba su. Duk abin da yake ganin in ya ci turmin dan ya ba zai ba, in dai akwai alheri a ciki, wannan in ya zo ya ce masa kayi ko ya zartar, to ya zama da ta zauna. To ya kamata a ce mun sami irin wannan. Ita ne darasin da za mu fitar a cikin ita hijira. Sannan a cikin darasin hijiran nan mun ga wayanda suka yi hoɓɓasa, suka bar komai nasu, suka rungumi addinin. Ko mun ga wanda suka ɗebo dukiyarsu suka narka saboda addinin. Saboda duk wanda aka ga sun tsaya wa addinin za su yi, to ba bubbuge musu gwiwa za a yi ba, ana soke su, su ma kuma sai wanda suke da wani abu na taimako sai su taimaka musu domin a haɗa gwiwa a samu nasara, kamar yadda wa'yancin suka yi aka samu nasara. Ba sai waɗansu sun zo suna ta fafutuka suna ƙoƙari ba, kuma dinga buge musu gwiwa, ba mai taimaka musu sai dai buge gwiwa kawai. To ba haka ake ba. In an sami hijira sai an samu nusra. Wayancan sun yi hijira, wayannan kuma sun yi nusra, sai aka haɗa sai addini ya samu nasara. To ina jin hankalinmu akan mu kula da wannan, yana daga cikin darasai da ya kamata mu kula da su dangane da ita wannan hijira ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan daga cikin abin da za mu sake fitarwa na hijira shine jagoranci. Annabi alaihi salatu wasallam nuna mutane da ya kamata jagora ya zama, domin lokacin da zai hijiran nan sai da ya bar ba kowa, duk wanda za su sha wahala sai da ya tura su, shi kadai zauna yake shan wahalar. To haka ake son shugaba, idan bala'i ya taso shine zai zama garkuwa, ya tunkare shi, ya janye mutanensa daga cikin bala'in shi ya karɓe musu. Idan wahala ta zo ya karɓe ta, irin gume ta, in daɗi ya zo ya ɗora sa ciki. Domin haka Annabi alaihi salatu wasalam ya yi. Sannan ya nuna mana shi shugaba ne, kuma ya gaya mana inda ya kamata shugabanci ya kasance. Domin ran da ya shiga Madina yana da kwanan sanin Larabawa Maka sai sun yaƙe shi, yana da kwanan sanin Yahuda Madina sai sun shirya masa sharri, yana da kwanan sanin Larabawan Najdu da ƙauyukan Madina sai sun yaƙe shi, yana da kwanan sanin daular Farisa da Rum za ta yaƙe shi. So daga tun da ya shiga Madina ya yi tsare-tsaren da duk sharrin da waɗannan za su yi ba zai farwa al'umma, ba zai faɗa kan al'ummarsa ba. Ya ɗauki matakin da zai maganin mutanen Makka kuma ya yi, ya ɗauki matakin da zai maganin Yahudawan Madina kuma ya yi. Da suka zo suka saba ga baki ɗaya kore su daga Madina, a ƙarshe mai da su Khaibara gaba ɗaya. Larabawan ƙauyuka kuma duk da ya ji labarin Balarabe yana shirye-shirye, sai ɗauko ɗan uwansa da ya musulunta don ya jarraba imaninsa, sai ce je ka yaƙi garinku, kai ne jagora. Ya kuje tarwatsa danginsa kakaf, Ya kamo na kama, ya ɗebo abin da suka shirya ya kawo Annabi alaihi salamu. Da haka yi wannan maganin su. Rum ita ce ke ta kallanta har sai da aka je shekara ta 9 da hijira. Ita ce ya dinga neman taimako, ya dinga neman taimako, ya gangami kar ya wuce bar musulmi matsalar Rum. To shine ya tafi yaƙin Tabuka, aka wuce wannan uwa uwar sahara hamada ba ta wasa ba, a lokacin da aka yi fari ba amfani, amma ka suka haƙura suka bi shi alaihi salatu wassalam. Hatta kai wanda ya zo ba a sama bane ya dora shi ba, sai ga tara ayyunahum tafidu min ad-dam'i hazanan Allah yajidu ma yunfiqu, tina hawaye bai samu abin da zai taimaka ba. Annabi alaihi salam ya ce ba samu abin da zan dora ku akai ba, sai su ta kuka. To haka yi shi ma yi maganin sharrin Rum din tukunna. To yana mana yanda ya kamata shugaba ya zama. Sannan a mazauninsa na Madina alaihi salatu wassalam ya nuna mana darasi guda biyu. Na ɗaya, a mazauninsa na shugaba ya gane baiwar da kowa ke da ita cikin sahabbai. Don haka idan zai ba da mukami baya shawara, kowa zai bashi mukami wanda ya dace da baiwarsa yake bashi. Ya ajiye mana wannan darasi ne har tashin alkiyama. Duk mukamin da zaka bani ka bashi daidai da irin baiwarsa. Sannan kuma ya dinga fito da baiwar da suke da ita, ya dinga ba su lambar girma. Sai ya ɗaga ka, sai Allah ya maka kaza dan a sani, saboda ya san abin kirki, ya fi kowa sanin abin kirki, ya fi kuma kowa san abin kirki, kuma ya fi kowa san masu abin kirki alayhi salatu wassalam. Na haka ya dinga ɗaga su. Yace sai na Abubakar nan babu mai tausayin sa a wannan al'ummar. Yace sai na Umar babu mai ƙarfin imanin sa a wannan al'ummar. Yace sai da na Usman mai kunya ne, babu mai kunya sa a wannan al'ummar. Sai da na Ali shi kuma wajen sanin abin alheri shine babu madinatul ilmi. Haka ya dinga lissafa su, ya dinga lissafa su, ya dinga lissafa su. Yace Abu Zarr kuwa sama bata taba wani mutum rumfa ba, kasa bata taba ɗaukan wani mutum ba wanda ya fi shi tsage gaskiya. Sai daga Zaidu dan Sabit, sai ce afradukum Zaidu, Zaidu shi yafi kowa sanin rabon gado. Sai duba Abu Ubaidah ibn al-Jarrah, sai ce aminu hazihi al-umma, shine amintaccen wannan al'ummar. Sannan sai nuna mana bayan mutum ya mutu ma ana iya masa haka. Da wala zulbujade ne irinsu annaba sai ce da sai na Abubakar, kai zaka saka shi a kabari. Da ya ɗaga shi sai annaba ya ce Allahumma marda anhu inni anhu radin, Allah ka yarda da shi dan na yarda da shi. Sai bayan ya mutu ya bashi wannan lambar girmamawa, irda anhu inni anhu radin, na yarda da shi, Allah ka yarda da shi. To wannan shine abin da annabi sai mana a hijira, aka dinga fitar da sadaukai jarumai wanda suka yi fice, suka yi abu dan a bar mana alama, mu kwatanta alheri ko mu san masu alheri, mu kuma kaddar alherin da suka yi. To wannan daga cikin darasai na hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To magana ta ƙarshe shine Annabi alaihi ya tsara mana hijiran nan da yi ta ratsa dukkan abin da muke a rayuwar mu har tashin alkiyama. Domin shi nasa abin saboda yana ɗauke da hasken Allah subhanahu wataala, baya yin abu ya tsaya a daidai zamani. In wani ne ya tashi daga wani gari zuwa wani gari, iya abin a nan zai tsaya, kamar shi sai shi to abin zai ci gaba a rayuwar dukkanin musulmi har tashin alkiyama. Saboda haka dai tashi sai ce innamal a'malu binniyat, dukkanin ayyuka suna tare da niyya. Sai ce inna ma likulli imri'in ma nawa, kowane mutum akwai abin da yi niyya. Sai ce faman kana hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi. Wanda duk ɗaurarsa saboda Allah da manzansa yayi, to ƙaurata ta zama ta Allah da manzan Allah da. Wa man kana hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi. Wanda kuma ƙaurar ta zama dan wata duniya yake so ya samu, ko dan ya auri wata mace ce zai samu duniya kuma zai auri matar, amma hijirarsa ta tsaya akan abin da ya saboda shi. Kaga a nan Annabi sallallahu ya haɗa mana hijira da rayuwar mu ta komai. Duk abin da za mu yi ya nuna mana mu nufi zatin Allah. Kasuwanci zaka yi, nufi zatin Allah. Ciniki zaka yi, saye zaka yi, sayarwa zaka yi, haya zaka yi, jingina zaka bayar, rance zaka bayar, nufi zatin Allah. Hira za a yi da kai, nufi zatin Allah. Auratayya za a yi, nufi zatin Allah. Duk abin da zaka yi, kai shi saboda Allah, to saboda haka Allah zai karɓa. Naka Annabi sallallahu sai hada hijirar da rayuwar mu gabaki ɗayanta, sai rataya ta akan wannan cewa ta fitar mana da darasi wanda duk abin da za mu yi a kowane irin zamani, a kowane irin muhalli, to wannan hijira tana tare da mu. Shine mu yi abu saboda Allah subhanahu wataala, to Allah zai karɓa, Kuma zai saka akan wannan abinda kuma aka yi ba dan shi ba, to dan ba ruwansa a ciki. To wannan shine. Sannan ya nuna mana muhimmancin Allah, dan haka ya ce hijratuhu ila Allah wa rasulihi, wanda hijira ta zama ta Allah da manzansa, to za ta Allah ta zama dan Allah da manzansa, to ta zama ta Allah da manzansa din. Kaga ya faɗi man kana hijratuhu ila Allah wa rasulihi, sai ce fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi. Amma sai ce man kana hijratuhu li dunya, wanda hijira ta zama dan wata duniya, yusibuha, ya same ta, a umra'atin, ko dan wata mace yankiwa zai aure ta. To me kon ya ce fa hijratuhu lid dunya wal mar'a, sai ya ki faɗa, sai ce fa hijratuhu ila ma hajara ilai, dan ya nuna mana rashin muhimmancin duniya da rashin muhimmancin mace ta fuskar kurin ka neme su akan kansu na duniya ba su da kima, don haka ba za a sake maimaita su ba don wulaƙanta sha'aninsu. Shi yasa ce fa hijratuhu ila ma hajara ilai, bai ce fa hijratuhu lid dunya wal mar'ati ba, kamar da ya can ya ce fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi. To wannan shine dan a takeice irin darasin da nake so mu kalla dangane da ita wannan hijira ta Annabi sallallahu alaihi wa sallama, mu dora mu riƙe ta. Kuma ƙarshe dama yana ce la hijrata ba'da al-fati walakin jihadun wa niyya. Bayan ya buɗe Maka ce ba sauran hijira daga garin ku zuwa wani gari ko daga Makka zuwa Madina, ya ce sai dai jihadi yana nan har tashin alkiyama da kuma kyakkyawan niyya ita ma tana nan. Saboda haka sai mu ci gaba da yin waɗannan. Allah madaukin sarki ya sa waccan shekarar da ta wuce duk abin da muka yi ba masu kyau ba, muna fatan Allah madaukin sarki ya yafe mana. Wanda duk suka rasa a cikin wannan shekarar muna fatan Allah ya ji kansu. Abin duk da muka yi na alheri muna fatan Allah ya yaba, kuma Allah ya karɓa, kuma ya ajiye mana, ya adana mana har zuwa yawma tajidu kullu nafsin ma amilan min khairin muhdara. Wannan ta shigo kuma muna fatan Allah ya riko da hannayen ya mana jagora duk duniyar musulmi ga baki ɗaya, kuma ya mana muwafaka, ya mana goma ta arziki a cikinta, ya sa mu a ta yin abubuwan da yake so. Idan Allah ya sa za mu gamu da ajalinmu a cikinta, to muna fatan Allah ya cika mana da imani, kuma Allah ya mana masauki gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama. In kuma za mu ga ta baɗi, muna roƙo ya sa mu akan hanya ta gari, ya sa mu da cikin khasatu ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Assalam.
Ban san me yasa ya tambaya ba, ko kuma a cewa ya sirrin yake so ya sani. Ga shi manzo Allah shi shugaba ne, amma sai ya fita a ɓoye, sai na Umar kuma mabiyi ne, sai ya fita a bayyane. Da ya ce akwai sirri a cikin yanayin haka.
Assalamu alaikum. Akwai sirri. Shi sai na Umar an faɗa lallai jarumi ne, to amma jarumi sadauki duk bayan Annabi alaihi salam yake bi. Ba sai na Ali dubu jarumtarsa, sadauki ne ba na wasa ba, bai san tsoro ba, bai san tsoro ba. Dama yana ce shi baya jin tsoro. Ai yana cewa wai ai yau mai ya afirru, a cikin ranaku na guda biyu wanne zan gujewa? Yawan ma kudir au yawma qudir, ranar da ba a kaddara bala'i zai same ni ba ko ajalin zai same ni, ko ranar da aka kaddara, ranar da ba a kaddara ajalin zai same ni ba bai ji tsoro dan ba zan mutu ba. Wanda ko aka kaddara ajalin zai same ni ya zan gudu, ba yanda zan yi sai na mutu. Haka sai na yake faɗa, ai yau mai ya afir yawa ma qudir au yawma qudir. To duk da wannan jarumtar ta ce idan yaƙi ya yaƙi kura ta tarnike bala'i ya bala'i, idan jarumai ya jajir, ya ce ittaqaina bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai dai su garkuwa da annabi, shi za su saka a gaba su zo bayan su su koya. Annabi alaihi salam ai shuja'un ne idza ka'a shuja'u anil hadawi, sadauki jarumi lokacin da duk wani jarumi ya kasa ɗan kafarsa gaba. Amma da zai hijira sai ya fita a ɓoye, saboda shi ne shari'a ne. Sai na Umar ko ba irin matsayinsa ne da shi ba, shi in ya fita a fili a wannan lokacin ba za a shar'anta fitarsa ba. Amma Annabi alaihi salamu shi tasa fitar shari'a ce. In ya fita a fili al'ummarsa gabaki ɗaya duk bala'in da ita so sai dai su fita a haka. To saboda an shar'anta shari'ar raunana, shi yasa aka ce shi Annabi alaihi salatu wasallam laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Uswa shine maganin matsalar masu rauni, amma masu ƙarfi isassu Annabi alaihi salamu kuduwa yake a gurin sa, amma raunana uswa uswa. Kamar yadda hudai yake cewa Lamma badaliya minkum aibu anfusikum, sai ce lam ajil jirahi minkum asi, rauni na ban samu likitan da zai masa magani ba, shine asi. Sai sa Allah ke ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Shi shugaba ne wanda yake mai maganin raunin masu rauni. Duk abin da mai rauni yake da shi ya zo masa da magani da warwarewar matsalarsa. To haka dai tashi yin hijira, tunda ya san irin wannan bala'in zai dinga samun al'ummarsa, sai ya tsari ifita a ɓoye don ya ba su matsayi, ba su dama da mafuta a irin raunin su. Duk lokacin da abin rauni sai su fita. To wannan shi isa shi za mu ga duk aikin da Annabi alaihi salam ya zo da shi a shari'a gwaya ɗaya ne bai taɓa yi ba, shine kiran sallah. Saboda masu rauni, inda ya kiran sallah to ba wanda yake da uzurin da zai sallah a gidansa. Shi yasa bai kiran sallah ba, dan za a samu da shi sallah a gida. Shine uswa ai, shine uswa, uswatun hasana, dan ya fitar da masu rauni daga cikin rauni ne, ya fitar musu da wannan. Da ya kiran sallah kowa dole sai ya je. Kuma dan haka da ya zo yin sallah sai raka'a biyu sai ya sallama. Suka ce a kusuratul salatu amna ta ya rasulullah, rage sallah aka komanta kai? Sai ce kullu zalika lam yakun, ba ɗayan da ya faru. To ai uswa ne shi da yayi haka, al'umma za a samu wanda za su samu rudani na duniya su dinga kuskure a sallah, to sai ba su mafita, shine uswa. To wannan shi yasa Annabi alaihi salatu wasallam yayi haka. Assalamu alaikum.
Inda yake Allah ya ƙara maka lafiya, Ubangiji ya ma tukuci da gidan aljanna. Allah ya sa rakiya da tsawo, Allah ya sa rakiya da tsawo, Allah ya sa rakiya da tsawo da albarkar manzon Allah. Yadda kake so mu gani Allah ya nuna ma, yadda kake son mu da alheri Allah ya maka alheri da albarkar manzon Allah.